Mu mun gani a Katsina, cikin ƙananan hukumomi 34, 13 ana ɗarɗar. A Zamfara, a Sokoto, dole a ga yadda za a yi a magance rashin tsaro. Alhamdulillahi, yanzu ko dan zaɓe ne abun ya ragu sosai, amma kar sojoji da 'yan sanda a koma bacci, a ci gaba da aiki. Kuma Atiku Abubakar in ya hau, ya duba ya ga yadda zai shigo da malamai da sarakuna da arɗoɗa da dattijai, a ga yadda za a yi wannan ɓangaren. Sojoji na nasu, wayannan dattijai da al'umma suna nasu. Na biyu kenan. Na uku, tattalin arziki. Yanzu talauci, kuncin talauci da ke arewa, wallahi in ka zauna kana magana da shi kamar ya hawaye. Ni na gani in ana nuna mashi kamar ya hawaye. Sannan na huɗu, yara ba zuwa makaranta. Miliyan 20 yara ba zuwa makaranta a ƙasar nan, kuma cikin miliyan 20 ɗin nan miliyan 18 arewa suke.
An binciko dalili abin da haddasa haka?
A zuwa barin gaya maka, an yi magana, shugaban ƙasa da ministan ilimi suna ta cewa laifin gwamnoni ne don ba su inganta ilimin firamare ba. Ilimin firamare shine foundation. In baka da wannan foundation din, bayar za a ka gina gida. Saboda haka abin da mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, kamar yadda na ce muku, dole sake zama da gwamnoni, a lallashe su, a yi magana, a ce me ake so ka wannan fa rashin tsaro babu yadda za a yi ya gyaru in yaran mu ba su makaranta, in akwai kuncin talauci. A ga yadda za a inganta ilimi, balle na primary school. Wannan SUBEB ɗin nan, akwai kuɗi da yawa na jihohin arewa wanda sun kasa zuwa ko ba su so su je su ɗebo, don sai sun ba da kuɗi, sai sun ba da. In suna son kamar wannan lissafi abin nan zan baka, in suna misali zan baka, in an ce Jigawa akwai naira miliyan 10, sai sun ba da miliyan kaza Sannan a sakan masu.
sannan suka musu.
Yawanci gwamnonin arewa ba su yi, amma an yi shi da kuduri na alheri cewa su fito da kuɗin nan a gyara.
To abin da yasa aka samu wannan matsalar, dan a shekarun baya an gano cewa wasu jihohi in sun ba da lissafin yawan malaman makarantu da suke da shi da kabila, sai suna yin a ringizo.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda haka wallahi kullum muna ma mutane huɗu ba, balle gwamnoninmu, duk wanda Allah ya ba madafan mulki, wallahi babban babban abin nan ne, alhaki aka aza mishi.
Ka ta jaddada cewa mataimakin shugaban kasa, in Allah ba shugaban kasa, zai zama da gwamnonin jihohi da ma gyara fasalin abubuwa. To mutane suna ganin cewa wannan shine abin da ya kamata a yi, amma kuma matsalar ita ce tsarin mulkin ƙasar nan ya ba gwamnoni nasu fawa wanda yake akwai inda shugaban kasa ba yanzu zai da su, saboda mun gani haka nan an ba su kasa, ana zargin cewa an ba gwamnoni tallafi su biya albashi, kowa kowa je tashi kawai sai je ya ma abin.
Gaskiya akwai matsala, akwai matsala. Wato abin da wato ya danganta ga shugaban. Ka gane, yanzu in ni ne shugaban kasa, kana gwamnan Jigawa, na ga akwai matsalar nan a Jigawa, na sani, dan ba sai sun gaya maka ba, ina da security kasan nan, na sani, na san abin da ke faruwa, sai in kira ka mu zauna: "Haba Malam Buhari, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya za in taimaka maka, ya kaza, ya kaza." Duk za a yi. Amma in shugaban kasa ya zaman shi Abuja, ya ƙyale kowa ya abin shi, gaskiya akwai rawar da shugaban kasa zai taka sosai wanda za su ji shi, zai taimaka ma jama'a.
To akwai Haruna daga Mando wanda ya magana cewa watakila kan shi ma in Allah ba shi nasara in ya hau ya ga ya ce kasan watakila ta fi ƙarfinsa, kamar abin akwai wanda ya yi wannan tambayar cewa watakila sukan tsaya ne su yi alkawari, ba sa duba ainihin matsalolin ƙasan, sai sun hau su riƙa kawo uzuri haka. To shi ne ke cewa to in shi mataimakin shugaban ƙasa, tsohon mataimakin, ya samu mulki, ya zai yi da wannan?
Good. Wannan tambaya ce mai kyau, tambaya ce mai muhimmanci, don ya ga abin da ya faru wannan shekara 8. Wato mulki a turanci ana cewa wai government is a continuum, ko? Abinda President Obasanjo ya yi, Yar'adua ya amsa, ya hannunta mu wannan, ya hannunta mu wannan, ya hannunta mu wannan. Amma Babu wanda zai shigo mulki bai da shiri, bai da tsari, bai da kuma mutane a gwamnati. Ƙasashen Amerika kamar yanzu yadda an fito da 'yan takarkaru, duk ana gaggaya musu. Ban san a Najeriya ba yadda ake, ana zaunar da su a gaya musu ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ana ba su security brief.
Su 'yan takarkaru.
Kwarai. To inda Atiku Abubakar ya bambanta da sauran kenan, ya yi gwamnati can kololuwa, ya san yadda ake gwamnati, ya san matsalolin, ya san matsalolin. Bola Ahmed Tinubu a can ɓangaren wayannan duk jihohi suka yi, amma in ka hau sama ka sani abin da ya faɗi gaskiya ne. Abin da President Muhammadu Buhari ya hau, an san cewa akwai ɓanna, kowa ya sani, amma ɓannar da ya gani ta lunka Abin da ta gani.
abin da ya zato.
Da gaske ne, da gaske ne. Kuma dole ka yi komi yadda za ka yi, amma ba za ka shigo mulki ba baka da shiri. To mu kaga muna son muna taimaka ma Atiku Abubakar a ɓangaren mu, wasu suna taimaka ma Atiku Abubakar a ɓangaren haka haka mutane za su gaggaya musu abubuwa. Wato mulki yana da wahala.
Dama wato Wannan nasu da dama an ce da karo karo biyu ya tafi kowa.
sai ka shirya. Eh, a shirya kuma duk ana gaya mashi yanzu da aka kawo wannan lokacin, ya san matsalolin rashin lafiya, matsalolin tsaro, matsalolin tattalin arziki, matsaloli da yawa. So ana gaya mashi addu'a mu cewa mu ci gaba da addu'a, mu yawaita addu'a. Duk wanda ya hau wannan kujerar yana buƙatar addu'a. Akwai aiki sosai, matsalolin da kake gani a waje daban ne in ka shiga.